أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما ياك uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 28 ga watan Jimada Ula, hijira tana shekara 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2022 haihuwar Annabi Isa. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala da yake ba mu damammaki muke haɗuwa a wannan wuri mako-mako domin karanta littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi. Allah ya masa rahama, Allah ya saka masa da abin da yawa wannan al'umma na alheri. Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi na 68. Yau kuma insha Allah za mu ɗora sabon babi, babu istihbabil uslati inda fasadi zaman aw al-khawf min fitnatin fi din wa wuqu'in fi haramin wa shubuhatin wa nahwiha. Wannan babin zai karanta da mu cewar an so mutum ya bar cikin mutane, shine al'uzla, a lokacin da zamani ya lalace, barna ta yaɗu, ba za ka iya maganta bayan da za ka yi. To an so ka ƙyale cikin mutane ka koma cikin wa daji, ka je ka yi rayuwa da kai da dabbobinka, zai fi ma alheri. Awul khawfi min fitnatin fi din, ko mutum ya tsoron kar a fitine shi a addininsa. An kawo wata aƙida, shugabanni sun karɓe ta kuma suna lizamta mutane wannan aƙidar. To a wani lokacin za ka iya barin garin, domin ba lallai ba ne ka iya jure azabar da za a yi maka an kama ka. Da yawa akwai magabata da muka samu irin wannan ta same su lokacin Imam Ahmad bin Hanbal. Akwai wanda malamai ne a kurkuku suka mutu, akwai wanda suka yi tauriya, suka faɗa abin da ake ganin a fili haka yake, amma su a zuci su haka suke nufi ba. Akwai kuma da suka bar inda ake wannan fitar, suka bar wajen. Ko kuma tsoron kar ka faɗa cikin haram. Misali, kamar yanzu yadda muke rayuwa yanzu, ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa ko ma dai wace mu'amala ce yanzu, idan baka sa tsoron Allah a gabanka ba, za ka samu matsala. Sai ka sa kana cin haram, kai tatal da ita. To idan mutum zai haɗa cikin haram, to sai ya ƙoƙari ya kauce ba wajen domin ya tsira da addininsa, kar ya faɗa cikin abin da zai sa ya halaka. Wa shubuhatin, ko kuma shubuhohi wanda suke sa mutane suke halaka, mutane suke samun matsala, ko kuma a zo da abubuwa a ce shubuha ce. To duk irin waɗannan abubuwan aka zo da su sai a ƙyale su, sai ka ƙyale su kauce, kar ka yadda ka haɗa cikin wannan ramin da ake haƙawa.
Wa nahwiha, da makamantan waɗannan, da abin da ya kama da wannan, in dai har mutum zai samu matsala a rayuwarsa ta addininsa, kullum abin da ake tsoratawa mutum ba ma wai ya tsira shi a ransa ba, a addinin nasa ya tsira. So addinin sa ya tsira, ko da ransa bai tsira ba, ya sha. Amma addinin ka ya kubce ka tsira, to me baka da riba. In ba Allah ya ma baiwa ba, Allah ya yi ma wata kyauta daga baya ka tuba ba, ka dawo kan hanya ba. Shi ma ya fara da aya ƙwaya ɗaya wacce ya kawo ta cikin suratul Zariyati, aya ta 50, inda Allah yake cewa fafirru ila Allah, ku yi gudu zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala, wajen tsarin Allah, wajen dokokin Allah. Ku yi sauri ku koma duk inda ya kamata ku koma, a guje ku koma, kar ku saba wa Allah, ku koma wajen Allah subhanahu wata'ala, ku zanto kuna tare da Ubangijinku wajen biyayya. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni gare ku daga gare shi, shi Allah subhanahu wata'ala, nadhirun mai gargaɗi ne, mubin kuma mai bayani filla filla na ku kiyaye dokoki na Allah subhanahu wata'ala. Domin aka ce nadhir, gargaɗi na wuta da kamun Allah subhanahu wata'ala zai wa mutum ko da a nan duniya ne kafin je lahira, da kamun da za a mutum a barzakhu duniya nan ma barzakhu kamu ake wa mutane. Kamu na farko a duniya Allah ya sama wani wasu abubuwa na tashin hankali, cututtuka, ko Allah ya sallada wani azzalimi a kanka. Wannan kamu ne Allah ya kiwa azzalimi, tun daga duniya zai iya masa haka, in ga ya ƙyale shi sai ya mutu a kabari za a fara masa wannan ainihin azaba, sai kuma an je gobe kiyama gidansa na dindindin sai a kai mutum a sashi a cikin wannan gida. Allah ya kare mu. Malam ya ce wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allaha yuhibbu al-'abda al-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya, rawahu Muslim. Wal muradu bil ghaniyyi ay ghaniyyun nafsi kama sabaqa fil hadith sahih. Na'am. Wannan hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kadda a gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah, lalle Allah subhanahu wata'ala, yuhibbul abda, yana son bawa. Wani iri? Attaqiyya, mai tsoronsa, mai kula da dokokinsa, duk abin da zai yana tunanin Allah, ya ƙyale manyan laifuka, ƙananan ma baya yin su, sai dai kaɗan kaɗan. Alghaniya, mawadaci, wanda ya wadata da kansa, wanda baya tona asirin kansa ga wasu sai wanda suka ya aminta da su, bai cika raki ba, yana da juriya. Innal gina ginan nafs. Wadata ita ce wadatar zuci. Idan Allah ya baka wadatar zuci, godewa Allah. So kana iya jure ainihin duk damuwa, kana kuma roƙon Allah ta'ala ya yaye maka, kuma Allah zai yaye maka duk wani abu da kaga Allah subhanahu ta'ala ya faru a duniya, to Allah ya ga dama ya faru ne, ko baya abin da yake zama dindindin yana dawwama. Kullum dai abin da Allah yake so kai a matsayinka na bawa, ka koma gabansa, kai ta gaya masa bukatunka, kai ta gaya masa damuwarka, to shi kuma yana kallon ka, yana jinka, kuma yana son wannan addu'ar da kake yi, domin ka nuna ba mai maka sai shi, ka nuna ba wanda zai yaye maka sai shi. Wannan kuma haka Allah yake so bawa ya zanto gare shi. Alkhafiyya, mai yin ibada a ɓoye, duk abin da zai zanto a ɓoye yake yin sa, baya yin darriya. Musamman ibadoji da mutum zai yi wasu kake ɓace shi kaɗai, ya kamata yake yi ba tare da mutane, musamman karatun Ƙur'ani, sallar dare. Kun ga wani abu ne wanda koyayyen abu ne wanda malamai suka yi cewa riya ta fi nesa ga mutum a lokacin da yake ibada da dare, domin a gidansa ne shi kaɗai, wa zai wa riya? Ba wanda ya ji shi, ba wanda ya gan shi.
Shi sa ba a san ma ka ɗaga murya a wani, saboda kar ka tashi wani daga bacci, kar ka tashi wasu ko makwabta ko hatta yan gidan naka ma, hatta yan gidan naka, inda ba za ka tashi ba tashi za ka fi sallar tare ba, to kar ka ɗaga murya sosai, ka yi ƙasa ƙasa, kai ba kai a ciki ciki ko ba ka ɗaga murya ba za ka tashi wani. Abin da ya dace kenan. To ana son duk wani abu da zaka yi zato kana ɓoyewa. Kaga wani daga cikin yabo na mai sadaka ko yana cikin mutum bakwai wannan mai sadaka ko wanda da masa za ta ba da sadaka saboda ɓoyewa hagunsa ba ta san baya baya ba. Wato kinaya ce ta ɓoye ainihin alheri da zai wa wani bawa daga cikin bayan Allah, sadaka ce ko kyauta. Kuma ana son duk abin da za ka yi irin wannan, saboda duk abu na fili ma ko da akwai riya a riya tana shigowa, to kai ƙwarai ka kaucewa wannan kar ya ta shiga, ka yi a ɓoye. Bayan Allah da yawa, wasu da yawa da yardar suke abubuwan su. Ƙarama mu yanzu akwai haske ko akwai wuta duk a unguwanni za ka samu akwai haske, ko da an ɗauki wutar lantarki za ka samu akwai wasu sun kunna injina ana ganin haske. To a wancan lokacin babu wannan. Haka mutum zai fita da dare, ya san gidajen talakawa, sai ya bi gida gida yana kai alheri, yana kai alheri, ba a san wane ne ba.
Allah ba.
Kwarai ko bayan Allah kuma haka ake so. Kuma ba za ka iya ba ka sa wani daga cikin yaranka suke yi, ko da ranar ne ka sa kai ake kaiwa, in an ce waye wani bawan Allah ne kawai, dole sai an san wane ne ya kawo, ba dole ba ne ai. Sai kawai ka sa su, kuma ka ja kunnen su ka ce kai ne.
Haka ne.
Kawai ka ba su. Kuma shi tsari na Allah subhanahu wataala, duk abin da kai musamman ka fitar da ka shiga cikin rayuwar ɗan adam wajen faranta masa, to Allah zai shiga cikin rayuwar kai ma ya faranta maka. Tunda ka ɗan adam ba wanda bai da buƙata a wajen Allah, dukkan buƙata ne a wajen Allah. Ko mai mutum yake da shi, mulki kake da shi, kuɗi kake da shi, me kake da shi, wallahi kai mabukaci ne a wajen Allah. Akwai wani abu da kake so Allah ya baka, to idan kai bayan ka irin wannan ibada ta ɓoye, sai ga Allah subhanahu wataala shi ma ya shiga cikin al'amuranka, ya yaye maka damuwarka, baka san ma sirrin shi ne wancan abin da kai ba. Rawahu Muslim. Yace al-ganiyu ay ganiyu nafsi ne, mawadacin zuci. Ransa tana da mawadaciya ce, ba da ainihin ba kuntace take ba, ba ta yawan kai ƙararraki. Hadisi nabi mala ya ce wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala rajulun ayyun nasi afdal ya Rasulullah. Mun samu hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kada a gare shi, ya ce wani mutum ya zo ya ce ayyun nasi afdalu ya Rasulullah, wai wannan mutum ne ya fi falala ya manzan Allah, falala. Qala mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Ce mummuni wanda ya yi imani, mujahidi shine mayaki, bi nafsi wanda ya yaƙi da ransa, wa mali dukiyarsa, fi sabilillah don tafarkin Allah, wato don kalmar Allah ta ɗaukaka. Wannan shine wanda fi kowane falala, mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Thumma qala thumma man, sannan sai mu sai kuma waya manzan Allah? Qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma rajulun mu'tazilun fi shi'bin min ash-shi'abi ya'budu rabbahu. Sannan sai wani mutum wanda ya fita daga cikin jama'a, shine mu'tazil, wato ya fita daga cikin jama'a, fi shi'bin min ash-shi'abi ya'budu rabbahu, yana daga cikin ainihin hanyoyi ko kuma wasu kwarurruka na ainihin daji, ya fi daga cikin gari ya koma daji yana bauta wa ubangijinsa. To wannan shine karo na biyu, shi ko mutum na biyu. To me yasa ya fita daga cikin mutanen? Shine wancan dalilin, la'alla za a fita ne addininsa, la'alla ya zamanin ya lalace, ba abin Allah, barna ta yawa, kar wani fushin Allah ya haɗa ya haɗe da shi sai ya fita, tunda lokacin wa'azi baya tasiri, wa'azi baya tasiri. Tun bai tasiri ba, kai kuma ba shugaba ba ne bare ka sa sanda, kaga dole ya ga dai ka fita, ko kuma kar a jarrabe a cikin addininsa, shi ainihin itizali Ya gusa ya bar su, ya ƙyale mutane, ya koma can cikin daji ya ci gaba da ainihin bauta Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa fi riwayatin yattaqillaha, yana jin tsoron Allah shi wannan mutumin, wa yad'un nasa, ya kyala mutane, min sharrihi, daga sharrinsa. Wato ya bar garin, la'alla yana da tsoron kar mutane su cutu da shi, ya ji tsoron Allah kuma ya ƙyale mutane saboda me? Saboda ainihin sharrin da yake ɗauke da shi, kar ya cutar da su, shi yasa ya ƙyale su. Shi ma alheri ne. Idan har kana da wani sharri kaga mutane za su cutu da kai, ta kamata ka bar wajen kar su cutu da kai. Shi yasa mutane ba sa raina cutar da mutane. Idan har za ka yi abin kirki ka samu lada, to haka idan ka kishiyarsa za ka samu alhaki. Yanzu so da yawa an ce idan mutum ya ɗauke dutse akan hanya ya samu lada ko? Haka ne? Idan ka ɗauke wani ko kwalaba ko ƙaya ko wani abu wanda cutar da mutane akan hanya, mutane zai samu lada ko? Shine adana shu'ab min shu'abil imani ko? Shine adana ha imatatul adha an tariqi ko? Kautar da abin da zai cutar da kai daga hanya. To idan ka zo ka sa wani abu akan hanya wani mutane za su cutu da shi, kamar yadda wani lokacin ga mutanen mu suna yi, shi mutum ya zo ƙofar gidansa, shi ba hukuma ba, shi ba wani, kawai sai ya zo ya yi wani abu tudu a ƙofar gidansa, wanda so da yawa mutane ba san da shi ba. Sai ga wani ya zo kawai ya haushi, ya fasa motarsa ko ya fasa wani abunsa, ana cutar da shi. Kamata ya yi abin ta yadda ba za a cutu ba. Dole mutum ya zai ce eh ya zai rage gudu, amma abin da zai a cutu, to dai ana kurakurai. Wani lokacin kuma za ka samu ta zo haka kwata ta zo kan hanya, ruwan yana zuwa kan hanya, wani yana ganin ba komai, wala da komai da komai. Kamar yadda Allah yake so idan ka sa wa ɗan adam farin ciki, ka sa musulmi farin ciki, Allah ya zai baka lada, zai na son wannan abu. To haka idan ka sa musu bakin ciki, haka yana Allah baya so. Kamar da ya za ka samu wasu unguwanni haka da suke, mutum ya iya gina gida, amma kutu da zai fitar daga gidansa wai ya kasa yi, sai dai haƙa rami. Rami zai haƙa waya na ruwan zai ke shiga. Kaga idan wani zai haɗa, kaga ya kawo sharri, kuma kan hanya ce inda zai haƙa ramin nan. To da yawa ƴan uwan ba sa gane wannan, sai ga ana ta haƙawa. Wani kuma sa magana ma ba zai fahimta ba. Hatta cin hanya da ake yi ba tare da izinin hukuma ba, ba daidai ba ne. Mutum ya zo ya ciwo hanya saboda rela da zai yi wa gidansa, sai ga ya ciwo hanya da ya in shi ya fara a layin, to shi ya buɗe ƙofar tsiya a layin, shi layin ya tsuki. Shi sa duk wannan hukuk mutane suna wasa da su, kuma suna cuta, ana cutar da al'umma, ana cutar da al'umma. A kusa da layinmu da aka farkon layin haka suka fara. To akwai wannan farko shi kuma bai ba, sai daga bayan bayan sama da shekara ma nawa sai ya zo ya yi, saboda shi da ya daɗe bai ba, kowa ne zai sha kwana lafiya da yake sha ba ya damuwa. Wala da aka yi sai aka da yana yin wannan rila shi kenan, sai sa mutane kuma damuwa. Amma me yasa? Saboda ba shi fara yi ba, ko da yana alhaki, su wancan na farko suka fara ɗaukar alhakin, su suka buɗe masa ƙofar yayi. Da ka to da kwankwana ka lafiya za ka sha kwana, amma yanzu an zo an yi gini, sai ka yi a hankali. In ka ɗan koyo ne ya ka buga katangar, an tsuke halayen gaba ɗaya. To dole ne irin wannan sai an lura abin da zai cutar da mutane ake kauce masa. Akwai mutum sharri sai ga a cikin khutbatul haja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga daga ciki ya ce innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa na'udhu billahi min shururi anfusina. A hima da sharri mu ma kenan, wa min sayyiati a'malina. Kaga me ai dan duk dan adam akwai sharrin sa, to ya ƙoƙari ga ya kare sharrin sa kar ya isa ga wani mutum. Da zaka yi amfani da irin wannan shine cewar kar mutum ya shiga ƙarƙashin wancan muflis ɗin ko gobe kiyama ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da ibada kala kala, kuma da Allah ya karɓa, amma ya cutar da wancan, ya ci naman wancan, ya ci dukiyar wancan, Ya zubar da jinin wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma a ranar ba mantuwa fa, duk wanda ya ba laifi Allah zai tare da kai, ka je ka kamo shi, ka karɓi haƙƙinka. Za a kowanne mai haƙƙi zai zo ya ci kuma shi. Ya Allah, wannan ina haƙƙi na a nan sai mun kaza. Sai a ɗebi ladan da ya yi na sallah. Ka yi sallah ka lafiyar Allah ya karɓa, lafiya sallah, ka yi azumin ka lafiya, ka yi aikin hajjin ka lafiya, ka yi sadaka ka lafiya, ka yi abubuwa ibada da yawa lafiyayyu. Kawai ka shiga cikin mutuncin wasu. Haka za zo ana biyan bashi, ana biyan bashi, ana in aka ladan naka ya ƙare, sai kuma ba ɗiban su kuma ka gama biyan bashin ba, sai a ɗebo laifin waɗancan mutanen. La'alla laifinsa akwai zina, kai baka taɓa zina a duniya ba, kaga zo a maka maka shi. La'alla akwai laifin sata, kai baka taɓa yin sata a duniya ba, a zo a maka maka shi. La'alla akwai laifin kaza, laifin duk baka taɓa yi ba, saboda me? Ka shiga cikin mutuncinsu. Kaga in ka ƙoƙari ka kare sharrinka, ka riƙe shi, ya tsaya a karan kanka ma, kamar ka addu'a Allah ya raba ka da shi, to ai alhamdulillah, ka gode wa Allah, ba ya ka je ka yi wa wani ba. Allah ya sa mu dace. Wani hadisi muttafaqun alaihi. Wa anhu, daga dai Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yushiku an yakuna khaira malil muslimi, ya ce ya kusa, ya kusa ya kasance mafi alherin dukiyar musulmi, ghanamun, wato dabbobin gida, dabbobin ni'ima, ƙananan dabbobi, yattabi'u biha sha'afal jibali, yana bi da su dabbobin nasa ƙololuwar dutse, ƙololuwar dutse, wa mawaƙi al-qatar, da kuma inda ruwa yake zuba, inda ruwa ke sauka, yake taruwa. Yafirru bidinihi min al-fitan, yana gudu ne da addininsa saboda fitina, fitintunu sun yawa. To a lokacin dukiyar da tafi alheri a wajen musulmi to shine ƙananan dabbobi. Ya je daji ya hau ƙolon dutse ma yana kiwonsa. Idan an gama kiwo suna buƙatar ruwa su sauko su sha ruwa a ƙara komawa. Yana bauta Allah kuma haka yana gudu da addininsa. Kaga zai rayuwa lafiya lau. Eh, ga nononsu zai sha, zai iya yanka ɗaya a daɗe ana ci ya gasa ƙwarai kuwa, tunda noma ba zai yiwu a wani a dutse ba, a kan dutse ba zai yiwu ba, noma ba zai yiwu ba. Zai ci kuma 'ya'yan itatuwa inda kan duwatsu akwai 'yan bishiyoyi ko na masu 'ya'ya wanda suke masu zaƙi, masu kuma amfani. Eh, wani abu da yake faruwa mu a ƙasarmu abin takaici, bature ya zo sai aka ba ya tsamiya, kunun tsamiya kai ya ƙi sha. Ba shi kaɗai ba, sai da yawa da aka ɗayan aka ba shi, ɗaya daga cikin sai ya karɓa, sai ya sha, sai ya ji daɗi, sai ya ce a ƙaro masa. Kusan tsamiyar mutu da mai masha Allah kamar siga take.
Ƙwarai, kala kala.
Ya ce a ƙaro masa. A yan uwansa suka ce to kai mu ba mu sha. Dai suka sha. Shi ne suke tambaya bayan sun to wanda ke raka su, sai suke tambayar sa, ita wannan abar da kuke da aka yi wannan kunun da ita, ya sunanta? Ya ce tsamiya. Ya ce akwai gonarta a nan a ƙasar akwai gonarta? Suka ce babu. Ya ce babu. Ya ce to sai wannan kaɗai za ta irke. Ya ce mu yanzu in mu ne tuna an samu wani suka gonarta. Da ya faɗi haka wallahi sai wani abu ya yi min haka a ido a kaina. Wannan yake wani ke wani labarin sai ne tunanin ce ni ban san wani mutum da ya shuka tsamiya, ban san mutum ɗaya ba. Shukawa ko ƙwaya ɗaya ce.
Ƙwarai.
Duk tsamiya da muka ta a ƙauyukan mu haka muka su mu gansu tsamiya.
Haka ne, ƙwarai.
Haka ba gansu.
Da giginya.
To ya ce ku wani irin mutane ne ku?
Su je ka gansu, ƙwarai.
Sai ne ya kara masa wata damuwar ba sai a yan ka shiga daji akwai gondar daji, akwai wannan Tsada, akwai kaza, akwai kaza.
Tsada.
Ya tarsa ya ce yanzu duk ya ce suna nan fitowa suke wallahi ba wanda yake shuka su.
Ya ce wannan kawai kowane ɗaya arziki ne idan da za ku kula da shi.
Akwai taura.
Kuma haka ne, haka ne, arziki ne.
Akwai kadandare.
Yanzu ba ana gonar inabi ba, ana gonar wannan ba, gonar zaitun ba, inda suka ci gaba a bishiyar ce zaitun ko da ana yi.
Kuma ita ga ta nan ƙwarai.
Amma mu gashi ga abubuwa masu amfani ba a yin gonarsa, ba a yi, sai dai ta fito a gonar ka kewaye. Ya ce gaskiya kun zama wasu iri, sai abubuwan da za ku riƙe kanku ba tare da ma sai kun je wani fetur ko waye ne, wallahi su ga su nan burjik a ƙasar ku, kun ji amfani da su. Yanzu a cewa aka yi mu a nan wajen Neja ne, wani ɗan China ne suka samu waje ƙato, rogo suka yi, rogo ne irin namu, rogon ya yi kawai sai suka cire ainihin ganyaye, suka zo da buhunhuna irin nasu, ganyen kawai suka cire, shi suke buƙata. ‘Ya'yan rogon ba sa buƙata, wanda suka masa aiki a zaka ku je ku haƙe, ku je ku je amfani da shi, suka tafi da shi. Me za su yi da shi? Me za su yi da shi? Ilimi ne na sun riƙe. Wannan shine ƙalubalen da ya kamata ita hukumar ta kamata ta wannan gwamnati. Duk wannan ci gaba da ake a duniya, wannan gwamnati take yi, ba wasu mutane individual suke da ci gaba da ƙasa ba.
Gaskiya.
A ƙasar ce shugabanni suke tsaya da gaske da masu kuɗi, a sa kai ta bincike, wannan ya bincike, wancan ya bincike, a haɗu a yi ta bincike akan abubuwa da za a samu ci gaba. To mu ba mu da wannan. Yanzu ga binciken nan a jami'o'in, in ka je na duk kowane department in ka je masu bincike suna nan sun yi, amma babu wanda aka aiwatar. Abin takaici. Na ɗauka wannan saboda mun je kan sama mun ce a dutse ba a wannan ba bishiyoyi sosai akan dutse, ko da akwai su ba a noma dai a dutse su, ba a noma a dutse, sai da akwai bishiyoyi a dutse amma ba a noma akan dutse. Saboda idan mutum ya samu kansa a wannan halin sai ya fita da dabbobinsa a lokacin ko duki da tafi amfani ga mutum kenan, don ba zai iya cakuɗuwa da mutane ba. In ya cakuɗu bata zai yi, zai halaka, addinin sai samu matsala. In ya je can ko daji shi kaɗai ne, daga shi sai dabbobinsa, ya yi abin da zai yi bauta Allah. In ya mutu iyalan suna can gaba ɗaya, sai su ci gaba da kula da ainihin dabbobin. Eh, da mutum ga yana da dabbobi ya bai rasa iyali ba insha Allah. Eh, Allah sa mu dace. Shi ne sai sha'aful jibal shine a alaha, kololuwar ainihin me dutsen kenan, can saman su kenan. Wa na bi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama. Mun samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya karanta a gare shi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba'atha Allahu nabiyyan, babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko duniya a matsayin annabi illa ra'al ghanam, face yayi kiwon dabbobi. Hikimar shine duk wanda ya iya kula da dabbobi zai iya kula da mutane. Har ya tafi da su daji ya je ya kiwo ya dawo, gobe ya fita, gobe jibi fita. To wannan training ake masa na mu'amala da mutane. A dabbobi za samu mai fanɗarewa ko kaga zai ƙoƙari ya shawo kanta ya dawo da ita. To haka ake koyawa mutane, akwa annabawa tarbiyyar mutane. Za ga annabawa da wanda aka ba labarin su kaɗai, kun ga ai mutum ɗaya ne ya fushi, mutum ɗaya ne ta ga ya fushi, amma kowa jurewa yake da ainihin halin mutanensa, sai dai zai musu fushi a gabansa amma ba zai ƙyale su ba. Annabi Yunus ne kawai ya ƙyale su, ya fushi ƙyale su saboda kawai yayi yana takaici ya za a halaka su, sun jawo abin da za a halaka su, gashi kenan shi ne ya fita ya ƙyale su. Wani yana fita kusa ko Allah ya kawo su imani suka tuba. Shi ko san aka jarrabe shi aka kama shi, kaga saboda shi babban mutum ne sai Allah ya kama shi da irin laifi, irin girman laifin da ya kaga laifin da ya mu muka yi shi babu da za a yi mana daidai wa muka yi mu. A wani shi da yake annabi ne shi, ai ba a ce tafi ba, dan me ya tafi? To shine aka kama shi da wannan, aka sa kifi haɗiye shi, ya amayar da shi saboda me? Saboda ya tasbihin da yake baya ba falawla annahu kana min musabbihin ko Allah ce la labitha fi batnihi ila yawmi ba'athuna. Eh, wannan shine a ɗan gaya muke maganin ciwon ciki. Eh, la labitha fi batnihi ila yawmi ba'athuna, sai a rubuta kafa bakwai. Eh, sai a sha in cikin ka na ciwo. Eh, amma in za ka yi da niyyar da kyakkyawa da Qur'ani ne, ba matsala. Za ka iya tofawa ka sha, za ka iya tofawa ka sha a ruwa. Na akwai tawada ma ka rubuta ka wanke ka sha. Eh, maganin ciwon ciki ce. Eh, kuma Qur'ani imani ne kawai. In kana da imani kai wannan ya ga ta yi tasiri. Mai maganin harbin kunama, kaga ai Fatiha ya karanta, ko bai san maganin, ko imaninsa ko Fatiha, sunan Allah ne da abubuwan suka kunsa na daraja ya kawai karanta, kuma sai aka samu waraka. Eh, kai ma ga da wannan imani sai kai mai tasiri. Masu rukuya ai kuma kar ku ɗauka wai ayoyin da aka karanta su ne, a'a, shi ta kawar shi mai rukuya shi ne tasiri. Idan ba ta ƙi wallahi sai kanta Qur'ani gaba ɗaya, wallahi aljanna ko motsi ba zai ba. A tun dan duniya ne na ruwan shedan da shi. Ai to shedan ya fi tsoron mai jin tsoron Allah, ya fi nesa da shi. Allah samu dace. Faqala ashabu, sai sahabban manzo suka tambaye shi suka ce, wa anta, har kai ya manzon Allah? Qala na'am, eh ni ma na yi. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli makkata, na kasance ina yin kiwon dabbobi akan wasu 'yan kuɗaɗe kaɗan ga mutanen Makka. Eh, ni ma sai a bani in tafi bayan garin Makka in je in kiwo in dawo a biya ni. Eh, shi ne wani mai littafi ya haka na ɗan yara yake cewa annabi ya zama mai tun yana yaro bai zama mai zaman banza ba. Eh, saboda me? Saboda shi tun da ya taso mai kima ne, mai daraja ne. Kuma kullum da aka ce annabi ya yi abu, kai sha'awar kai wannan abu. Abun nufi, kar ka zanto kana zaune kawai sai dai a baka. A'a, ka motsa, ka motsa. Eh, ka motsa, kar ka zanto kawai sai dai a baka. Kawai ka zama ciwa zaune ko? Eh, ka zanto ka motsa ƙoƙarin da za ka yi. A wannan ƙoƙarin kuma sai Allah ya koro maka kuma ba a baka. Ƙwarai kuwa. Kuma duk wanda yake nema, za ka ga cewar ya kamata ka ƙarfafe shi. Shi zan nuna wani ɗan kilif da na ɗan ji, zan faɗe shi a nan saboda muwa mai mu ɗauki shi izina. Wato masu ƙananan sana'o'in nan bai kamata muke taya musu abubuwansu ba. Mai rake ya zo naira 50 50, kamata kawai naira 50 ka saya, naira 50 ka bashi 50 ɗinsa. Kar ka ce uku uku ɗari, ka taimake shi. Lala ka zo da ƙatuwar mota, shi jarin nasa gaba ɗaya bai ishi su ce ba na gidanka ba.
Haka ne.
Jarin nasa ma gaba wala bai ce ba na gidanka ba.
Ƙwarai haka ne.
Amma raken ma sai ka ce wai sai ka taya masa. Haba, ai kamata ya mai tausayi mu ƙarfafe shi ko? Eh, mu saya naira 50 ko da ba mu ƙara masa wani abu ba. Naira 50 ɗin mu saya, kar mu taya. Mai taya shi da ɗan uwansa wanda ke tafiya a ƙasa ba shi da komai ko? Sai ya taya, ya kai uku uku hamsin, a to shi kenan kawo, ai kai namu ne. Amma kai Alhaji, ai in ka saya 500, ai ka sai ta naira 50 ɗaya kake so ka saya ta, kuma 500 kake da ita ba ka ta canji. Kwata kawai 500 ɗin gaba ɗaya ka sai in gwarje ka ƙara jari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka san in kai wannan abu, addu'ar da zai ma sai kai mamaki. Daɗin da zai ji. Saboda me? Wani alheri da kansa bai san bai tsammanin sa. Kuma ka ƙarfafe shi, ka ce ka ƙara jarinka. Ko duk mai sana'a abin da ya kamata kenan ake ƙarfafar su. Eh, dan mutanen mu su yawa a cikin alheri ko? Eh, amma mai bara ai kar ka bashi komai, kar ka bayar. Duk mai bara kar ka bashi. In ka bashi ba daina zai ba. Ba daina zai ba. Ka ma ƙara sa masa, ka lasa masa zuma. Musamman babban mutum ya zo bara ka ɗauko 200 ka bashi, wasu ya bashi 500. Ai shi kenan shi kasuwa ta samu. In sabon almajiri ne yau ya fito ya samu 1,000, 2,000, 3,000. Dan Allah gobe zai fito ba?
Amma da zai fito ya gama yawansa a gari ba a bisa ko kwandala ba, sai ce kai wannan hanyar ba ta kama ba ce, wani je nema aikin yi. Amma sai mutum ya ta haka. Ai mun karanta a baya, ina ga mun karanta a baya, mutumin da yake roƙon mutane aka mutum kamar mutumin da yake ci abinci sai baya koshi, ko haka annabi ya ce ba zai koshi ba. Kullum in ka zo ka bashi karɓa zai yi kullum. Kuma lokacin da ka ce ba na canji, kuɗin zai fito da su, la'alla kai har gidanka baka da wannan kuɗin. Canji kace ya baka, in ya fito da kuɗin zai baka canji a ciki. In tsotse ya sa ya fito da su ba ka gani, Allah sai ka yi ta mamaki ka ce to kamar da kika san mutanen akwai imani, sai hakan sai ya bashi. An daga da wani kuɗi, wallahi ba za a wallahi na basa, ba zan baka ba, kafi ni kuɗi, wallahi ba zan baka ba. To ya fi ni kuɗi, don me zan bashi? Dan tausayi zan bashi ko? Ai tausayi ne ko? To wannan da abin da mutane ba sa ganewa, ai ta bara bara ana ganin kamar wani abin kirki ce. Eh, mu mun sha faɗa, bara kala biyu ce, akwai barar neman kuɗi, akwai bara ta almajirai masu neman abinci. Kuma na gaya muku ni almajiri na yi bara, na yi bara ta ƙolanta tun ƙolo na fara zama titibiri da daina yin bara. Kana ba titibiri kunya za ka ji. Amma ƙolo ya shiga cikin gida ya bara allazi wahid, wannan a bashi abinci ya tafi. Yana wayo zai in dai hanya yana kan hanya, wallahi zai daina. Wallahi zai daina duk wanda ya gani. Kuma wanda ƙalubale ga mutane wasu wanda suke gani a tsangaya, wallahi ba a lalace a tsangaya. A tsangaya ba a shaye-shaye a tsangaya. Duk wanda ya ce ana lalace a tsangaya, ka ce bai san tsangaya ba. Duk wanda ga ya ce ya fi daga tsangayan ne ya koma cikin 'yan daba, kaga ba a tsangaya yake ba. Ba a tsangaya yake ba. Amma a tsangaya a'a. Za ka samu komishin tawa ba za ka samu ba a tsangaya, komishin tawa. In dai mutum ya san tsangaya. Kuma har yanzu haka tsangaya take, har yanzu haka take. Dole ga shan taba ba ɗan tsangaya ba ne. Kuma duk almajirin da ya zo in dai a hannun malami ya biyo ta ka'ida zai fanɗare, malami ya ɗauka sai ya kashe wajen mahaifinsa ya ce to ɗanka ka riƙe ɗanka. Idan ya dawo ku ba tsangaya zai dawo ba, kaga ba almajiri ba ne kenan. Muke gane da wannan. Eh, wannan hanya ta almajirantaka hanya ce mai alheri. Amma saboda a santa ba sai ake sukanta. Wallahi duk wanda yake bara a layi wallahi baya zama gardi yake bara, yayi ta bara yana gardi, wallahi zai daina. In dai karatun Qur'ani yake yi. Muna da sana'o'i mu fa, ko kuma mance ne? Tsangaya tana da sana'o'i. Muna ɗinkin hula. Yanzu wannan hula da kuke gani ake sawa, wallahi daga tsangaya da ake yin su. Wallahi. Duk wannan isa za ga ɗan tsangaya basira a gare shi. Malti ne kawai za a zo a yi zane a ciki kawai, ka zo ka ga ya ce ga design da yake so ya kuma wallahi ya yi, kuma gan shi ya burge ka. Ya zo ya kwaɗo da lissafi, ya wannan aska bin, ya yi aska tara, ya zo ya yi kufta, ga yankan farce, ga shushe, shushe na magana asali wacce ba sana'a almajirai wace, daga baya ta zama sana'a almajirai, amma da ta ‘yan gayu ce, ta ‘yan gayu ce shushe na.
Ƙwarai.
Ta ‘yan gayu ce da. Daga baya ta zama sana'a almajirai. Kaga duk wannan sana'o'in wallahi in dai a tsangaya yake ko, to ba za ka rasa abin da mutum yake a cikin wannan ba. Daga baya an ka samu ci gaba ma ko, sai a samu wanki da guga. Ƙwarai kuwa, sai ga almajiri yana karatun sana wanki da guga, da wanke hula. Duk wannan sana'o'i ne wanda mun saba da su. To duk wanda ya taso a tsangaya kaga ya lalace. To ana samun zakka a cikin tsangaya, wani ya lalace, wani tsangaya ya zama lalace. Amma mafi yawanci in tsangaya mutanen kirki suke zama, mafi yawanci. Eh, Allah sa mu dace. To Annabi sallam ya nuna cewar shi ma yayi me? Yayi kiwon dabbobi. Rawahul Bukhari. Wa anhu, daga dai Abu Huraira, Allah ya kaddara shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa lalle annabi ya ce, min khairi ma'ashin nasi lahum. Ko?
Na'am.
Rajulun mumsikun anana farasihi ko fi sabilillahi yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan ko aw qaz'atan ko tara alaihi yabtagi alqatla aw almauta madannahu.
Mun samu hadisi ga Abu Hurairah, Allah ya kada a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle annabi ya ce min khairi ma'ashin nasi, mafi alherin rayuwar mutane, lahum rajulun, wato rayuwar mutane da tasu wanda take mafi alherin mutane, mutumin da mumsikun ala farasihi, mutumin da zai kama ainihin linzamin dokinsa, fi sabilillahi, yana ya kama ya tafi dan aimi a tafarkin Allah, wato jihadi kenan. Ya tsiru ala matnihi, yana doron kan dokin nasa, shine yana gudu da shi kenan. Ya tsiru ala matnihi, yana gudu yana tashi akan wannan ainihin mai ainihin a bayan dokin nasa, matnihi ne bayan dokin kenan. Kullama sami'a hay'atan aw qaz'atan, duk lokacin da ya ga ya ji wani hargagi haka na kafirai, ko kuma ya ga wata runduna haka ta kafirai, wani ɗan ƙaramar wannan, sai kai hari wajen. Me yake yi? Yabtagil qatla, yana neman kisa, awul mota ko mutuwa. Madhannahu shine abin da yake tsammani a wajen, baya tsoro. To wannan shine mafi alherin rayuwar mutane wanda zai samu kansa a wannan yanayi da farko kenan. Aw rajulun, ko kuma wani mutum fi gunaimatin, a cikin 'yan dabbobinsa, shine gunaima, wato tazkiya, tasgir ne na me, na ghanam. Gunaima, kamar kace rajulun, kace rujail ko. Na'am. Fi ra'asi sha'afatin min hadhihi sha'af, ya ce yana kololuwar dutse daga cikin ainihin duwatsun nan, samman wannan duwatsun nan. Kusan garin Madina gari ne na akwai dutse, duwatsu sosai. Ba wa tun daga Makka har zuwa Madina za ku ga cewar ta hanyar ma da aka yi aka kwanta ko hagu da dama za ku dutse da ko ina, hagu da dama, duk wanda ya je zai gani. To wannan ita ce hanyar da annabi ya bi ba ya je Madina, ba ita ce hanyar ba. In ka je ka hanyar zaka san suwaye sahabban annabi kawai. Kai ba ma kar ka je ga hanyar kawai, kai tunani akan gefukan wannan kwalta daga Makka zuwa Madina, da nan da nan, ko ina ka kallaci nan, ka kallaci nan, ka ga irin yanayin ma ƙasar. Ba ƙasa ba ce, duwatsu ne a wajen haka, ɓangorai na dutse, ƙananan duwatsu haka za ka gani. Ƙasar su ba ƙasa ce turɓaya ba irin tamu, wai ku ga sahara haka, ba haka take ba. Amma a haka suka yaɗa wannan addini. Wasu ko takalmi babu wasu, ko suna neman yardar Allah. To shi wannan mutumin shi yana cikin dabbobinsa, yana amma ƙwalolo dutse saboda me? Aw batsali wadin, ko yana kwari, wani kwari, wani cikin kwari, cikin wani kwari, min hadhihi audiya, daga cikin waɗannan ainihin kwarurruka. Yuqimu salata, yana tsaye da sallah, wa yu'ti zakata, yana ba da zakka, wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqin. Yace yana bauta ubangijinsa har sai mutuwa ta zo masa, shine al-yaqin. Laysa minan nas illa fi khairin, ya ce shi bai daga wani daga cikin mutane illa fi khairin, sai a cikin alheri. Wannan ƙwaya bin su ne suka kowanne ne suka fi alheri a wancan a lokacin da akwai lokacin da sami irin wannan yanayin rayuwar mutane, ko ya zanto mai jihadi ne, ko ya zanto abubuwa sun taɓarɓare na rayuwa ta addini. Mutum zai iya addini ya ba Allah kamar yadda yake so ba, dole sai dai ya ƙyale mutanen ya kauce ya koma daji. Ya karanta waɗannan, ya fassara waɗannan ainihin kalmomi kamar mun karɓi mun yi su a wannan a fassarar hadisin na yi su, amma za a karanta mutane su ji. Ya tsiru ay yusri'u, yana sauri. A matnihi shine zaharahu, shine bayansa, bayan shi wannan dokin nasa. Wal hay'a as-sautu lil harbi, wato wani sauti zai ji na yaƙi.
Wal qaz'atu shine nahawhu, makamancin sa dai. Wa madhannu shay'i ay al mawadi' allati yudhannu wujuduhu fiha, wato wuraren da ake tsammani za a samu mutum a wajen. Wal gunaima bi dhamm al ghaini tasghirul ganam, kamar yadda malai ya faɗa ko na faɗa haka ko. Wa sha'afatu shi an fassara shi a baya, hiya alal jabali, shine kololuwar me dutse. Shi wannan shine ƙarshen babin da muka kawo na falala ko an so mutum ya fita daga cikin jama'a, ya yi itizali da mutane, amma lokacin da yake tsoron fitina ko ya tsoke tsoron lalacewar zamani ta lalace, kare ya samu matsala cikin addinin zai haka. Babi na gaba zai iya baka kuma hoton jurewa ainihin zama cikin jama'a da cutar jama'a da za su yi maka. Yarhamukallah. Ka jure. Maimakon ka tafi ƙyale su, a'a, ka jure cutar da su. Za mu kawo, malam zai kawo mana babin yana da a dunkule kawo shi, bai kawo hadisai da yawa a shi ba, kusan ma dai bayani yayi, sai ayoyi kawai, sai aya ya kawo kawai kusan ƙwaya ɗaya malam yayi ba, amma ya kamata za mu dan buɗa insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu dan kawo dan hadisai wanda suke karfafar wannan bayan da malam yayi. Allah ya sa mu dace, Allah ya amfani da mu da abin da muke karanta. Allah ya sa mu zuwa ga mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.